هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Za ku ga ku ne ɗaliban makaranta, ku ga duk wanda ya zo da kiran a haɗa kan musulmi, duk wanda ya zo da kiran musulmi a haɗa kai, wannan kira nashi ne ko kiran Allah ne da manzon Allah da malamai? Eh? Misali ne, na sha baku labari. Kullum ka ji tsoron wanda Allah zai maka wa'azi da shi. Ka ji tsoron wanda Allah zai maka wa'azi da shi. Kamar malami ne da rawanin shi ya je gidan karuwai. Sai karuwa ta ce, malam ka ji tsoron Allah. Kuma kun san za ta ce ko? Sai kai malam ba wurinka ba ne nan. Saboda haka waye mai wa'azi? Karuwa. Saboda haka duk lokacin da ka ji wa'azi irin yanda kake wurin Allah shine Allah zai aiko ma wanda zai maka wa'azi. In kana da wani matsayi babba sai Allah. Kun ga tun yaushe ake magana wa atasimu bi hablillah, tun yaushe? Kun ga wani malamin sunna ya taso haƙiƙa gadan-gadan ya fita daga sharrin ƙungiyoyin da suke yaƙin hanawa ya ce a zo a haɗa kai, kun gani? To inda ɗan ɗariƙa zai zo ko ɗan shi'a zai zo, ya zama wajibi a gaban Allah, yana da hujja a gabanmu. Me yasa za mu ki haɗawa? To wace sunna, wace alkabbar sunna kake riƙe da ita da za a zo a ce maka ittaqillah wa'tasimu bihablillah, kace la ba zan yi ba? Wai me yasa? Domin wanda ya faɗa ɗin ba iri na ba ne, bai faɗi addini iri na ba, amma abin da yake faɗa ɗin ai ka yarda da abin da yake faɗa ko? Abin da kawai kina muku, muna fata muna roƙon Allah, Allah ya ceto su. Suna da gurur bin nafs, sun ɗauka kansu wani fiye da abin da suke, ba su kai inda suke tsammani sun kai ba ko kaɗan. Ba su kaɗai ba, da su da malaman da suka koya musu wannan manhaji ba laisu bi shay. Kuma Gaza ta zo ta bayyana su, ko ga su ba, duk ta bayyana su. Nassin babin shi ake yi ba. Allah ne ya ce haɗu, Allah ne ya ce wa'idu lahum mastata'tum min quwwa. Quwwa inna kan minbar annabi ya ce alquwwatu ar-ramyu, alquwwa ar-ramyu, ar-ramyu, kayan jifa, missile. Gaya mun wata daula banda ta Pakistan da ta yi wannan missile din, akwai? Sai Iran. To dan Iran ta yi kuma wasu kina ba za a yaba ta ba, wai dan suna Shi'a. Eh, Shi'an su daban, amma kuma sun yi abin da Qur'ani ya ce. Kai inda kake sunnan me yasa ba kai abin da Qur'ani ya ce ba? Sai dai magana kace Shi'a. Kun gane mutanen? Mutanen banza. Ƙasa ta ɗauki malamai masu ruhi a kama a kulle, amma kaji wani bakinsu ya buɗe baki? In maganar Saudi Arabia ne, kwanan nan Saudi Arabia ta kira har da 'yan Shi'a da kowa duk malamai, ko kwanan nan a Malaysia ma an ɗauko duk malaman duniya har da ma wanda ba ma musulmi ba, ko zo a haɗa kai, ko ba yi haka ba? Kaji suna suka?
Sai abin da zai taimake mu a cikin ƙasar nan, musulmi mu haɗa kanmu, domin cutar namu ya wuce fiye, ya wuce da kuke tsammani. In har a lokacin da duniya ƙasan Isra'il an kyamace ta, tun ƙasan Amerika an kyamace Isra'il, a wannan lokacin a gabanmu ambasadan Isra'il zai zo a buɗe mishi hanya, a ce za a yi taimakekeniya na tsaro da ƙasan Isra'il a cikin ƙasan nan, domin me musulmi ba mu da ƙima ma. Da ko da don jin kunyan fuskanmu ya kamata yi wannan abu? A cikin irin wannan rauni da muke da shi muka ce to manyanmu ba su iya magana, mun san me yasa ba su iya magana. To musulmi mu haɗa kanmu, mu yi wani association wanda za a yi president Muslim Association of Nigeria ko Association of Nigerian Muslim ko ma menene, kowane ɓangare ya kawo nashi wakilai, a haɗu a haɗu a haɗu. Saboda haka in wannan ya ce a fitar da ambasadan Isra'il daga Najeriya ba mu yadda da su ba, dole a fitar. Misali ne wannan, ministocin da aka ba mu ba su kai yawanmu ba, kuma haka ne fa. Sai kuna da irin wannan president zai iya magana, amma ba haka ba za a ci gaba da cutarsu. An ce a zuwa irin wannan haɗuwa na al'amarin maslahan duniyanmu, sai wani yanka maganan a'a ai wannan ba akan aƙidar su take ba. To tsaya, kai da kace ba akan aƙidar su take ba, kai innan ne aka ɗauko lambar girma ta Najeriya wanda akwai musulmi da Kirista da ba maguje da mushriki da kowace tsiya akwai, kuma ka yadda. Ka yadda dan duniya. Amma wannan maslaha ce, maslaha ta musulmi, mu haɗa kai. Ka yadda ka ɗauko passport na Najeriya ka zama Nigerian wanda yake a cikin kowa da kowa an haɗa kai, a haɗa kai ne, kuma akan ba addini ba, ka yadda don dai mai a zauna mai lafiya. To yaya kuma musulmi sun ce su haɗa don su kare maslaha kansu, ka ce a'a ai wayancan ba su da aƙida. Wai kai aƙida kake da ita ne ba? Ko in ma musuluncin ne ba kafirai kaman ku. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya ɗauko kuɗi maƙudai ya ba Trump, shi ma Trump ne. Akwai kafirai kamar su? In ba kafirci ba, yaya mutum zai tashi ya ce zai je ibada, labbaik Allahumma labbaik, a ce a tsare shi ba zai shiga ba ƙasan, alhali shi ba wai wata hukuma ba ne, a'a kawai don yana faɗan maganar da ba sa son me wannan suna son su ji maganar Allah. To in kafircin ne ku, ai ku ne kuna immatul kuffar, munafukai. Saboda haka yana kiran dukkan musulmin Najeriya mu haɗa kanmu, mu yi association, a yi association. Wannan littafin da aka raba muku wanda Dr. Jalo ya mai da shi Where I Stand, na malam ne ya mai da shi, na turanci ne ya mai da shi larabci, Allah ya saka mishi da alheri. Ina ji ran juma'a mai zuwa za a yi launching din shi. Wanda ya karanta shi zai ga gwagwarmaya da su malam suka yi tun lokacin Sardauna. Da aka zo maganan Ayatollah, a cikin nan akwai maganan Ayatollah. Malam ba ɗan Shi'a ba ne, kuma ya faɗi aibin aƙidar Shi'a ya faɗe ta, amma ya ce wannan mutumin nan ya yi wa musulunci aiki. Me aikin musulunci da yi? Kun ga yadda ƙasan Saudi Arabia, Al-Imarat, Al-kaza, Al-kaza, yadda suke makarkata Trump ya shigo Saudi Arabia ya kira shugabanta, yana kira Johnny, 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 stand up, kuma ya tashi. Ba kawai makarkata ba, kuma ya ce ku kawo kuɗi, su ɗauko maƙudan kuɗin da hankali. Shi Trump ya ce bai taɓa gani irin kuɗin na duniya ba, bai taɓa gani ba. Ku ba shi. To da haka ƙasar Iran take da Amerika, haka ƙasar Iran take da Amerika. An ce duk ƙasashen musulmi ba wanda suka zama suka rikide suka zama turawa kamar Iran. Sai Allah ya fitar musu da malaminsu na Shi'a, ya yaƙi ƙasar Amerika, ya dawo musu da musulunci. Da ko sallar juma'a ba sa yi, ya dawo musu da sallar juma'a. Shin ko suna da kuskure abin da ya yi, kafi son su zauna a wancan kuskuren don Shi'a ne, ko abin da ya yi ya fi alheri? Ya fi alheri ba? To ai ba nan ne magana wai shi'a shi'a ba ne, shi ne mu da muke kiran kanmu sunna, meye matsayinmu wurin Allah har ya kasance malamin shi'a ne zai muna wa'azin cewa Amerika shaidaniya ce? Ashe ba mu da matsayi kenan. Kun fahimta? Da me Allah ya muna wa'azi da shi ne? Wani matsayi muke da shi? Saboda haka mu dawo da hankalinmu, mu haɗa kanmu. Kuma ku san wani abu ba, in an haɗun nan aka yi gangami, to za ka ga kowa abin nan da yake ya ajiye sha gefe. Duk abin da yake zai ajiye sha me? To ba shi na ke so ba. Saboda haka musulmi ku haɗa kanku. Su kuma wancan Allah ya shiryar da su, Allah ya musuluntar da su, su dawo hanya. Yanzu ba maganar girman kai ba ne. Yau na ga wani mace ce baturiya take kuka irin ta rasa yadda za ta yi, ta ga ana yunwantar da al'umma, ana kashe yara, ana abun nan, tana kuka. Amma zuciyarsu ya take ƙisassashen zuciya. Saboda haka yanda Ayatollah iya cire Iran daga America, haka ya kamata a samu ɗan Ahlus sunna ya cire ƙasashen sunna daga ƙangin America. Allah ya nuna muna. Kun ga da Mursi ya zo, sunni, mahaddacin Kur'ani, injiniya, ya zama shugaban Egypt. Su ɗin nan sai da suka yi maƙarƙashiya aka cire shi. Su ɗin fa. Sannan kuma su zo mana gefe ana salafi, anta mina salafi shay, lasta mina salafi shay. Salaf ɗin me? Kun gane dai? Da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce ta Yahudanci. Yanzu akwai wani, yanzu ba malikiya muke karantawa ba, akwai wani a cikin fiqihu da zai nuna malikiya salafiyanci? Malikiya dan salafiyanci ne tace in zaka yi sallah ka yi shi hannunka tsaye, kada ka yi qabdu. Dan me? Dan ba mu ga ana yi a Madina ba. Malikiya dan salafiyanci ne tace ka zo wai bayan azumi ka ce akwai wani sitta Shawwal. Ba wai azumi bai da kyau ba, azumi na da kyau, amma ka zo ka jingina sitta Shawwal da wannan salaf ba sa yi. Shine salafiyanci, koyi da magabata. Su ɗin nan salaf ne? Ba salafiyanci ba ne. Sallama ɗaya salafiyanci ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witr. Saboda haka ina fata Allah ya jawo da hankalinsu. Amma kuma ina yabawa shugaban Izala da ya yadda a haɗa kai. Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya tabbatar da shi. Chairman.
Malam, Allah saka alkhairi.
Ina ji.
Kun kashe shi. Kashe shi.
Ce maka wannan ta kuma na wurin malam. Okay, to.
Akwai littattafai guda takwas wanda aka raba ɗin nan a wajen shugaban ɗalibai. Duk wanda bai samu ba, guda takwas ne, sai ku sami malam su a tsarewa ne shugaban ɗalibai. Ina jin tambaya ɗaya kawai za mu karanta malam a wacce yake da munasaba da karatun da aka yi. Ya ce malam, mutum ne ya saki matar shi saki ɗaya, sai ya dawo da ita, sai ya ƙara sakin ta na biyu, bai dawo da ita ba.
Ya saki matar shi saki ɗaya, ya dawo da ita kafin ta ƙara idda.
Kafin ta ƙara idda. Ya sake ta na biyu, bai dawo da ita ba har sai ta gama idda. To sai kuma ya nema ya biya sadaki ya sake aurenta. To sai ya sake saki. Sai ya ce to wannan saki malam na uku ne ko kuma sabon aure ne?
A'a, ai in mutum ya sake mata ya ta ƙare idda, wannan matan har yanzu da igiya ɗaya ya sake ta. Saboda haka koda ya sake dawo da ita, ya auro ta ne da igiya nawa? Biyu. Saboda haka ya sake sake ta kuma suwa igiya ɗaya. Haka.
Allah saka.
Amin.
A lokacin da wannan bayan Allah suka zo, malam ya ce mu bari muka gani shi ya sanya muka ce aka kai. To a ga ainihin gaskiya, duk wanda ya so yake tuka haɗin kan nan, to ya yi psychiatrist kai shi asibitin mahaukata.
Allah ya
Malam ya faɗi. Malam ya faɗi.
Za a cire loudspeaker.
Kurakuran Allah ka yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم تقبل دعانا ولا تردنا من الخائبين. اللهم ارفع قدر هذه المدرسة يا رب العالمين. اللهم احفظ علماءنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.